Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Abil Qasim al-Mustafa Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Yan uwa masu kallo da bibiyar shirin mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To alhamdulillah, yau ma dai kamar kullum kuna tare da tashar ku ta Alwilaya TV Hausa mai albarka, ɗauke da shiri na musamman dangane da al'amarin Palestine, wanda babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Abdul Mu'ayyin ya albarkaci shirin a zaman bakin da suka gabata. Wannan karan ma alhamdulillah Allah ta'ala ya ba malam iko ya zo shi domin mu karasa shi wannan shiri din insha Allah, mu ci gaba da shiri din insha Allah. To Allah gabata malam, barka da zuwa. Masha Allah. To gabata malam, mun ɗauko silsilar bahasi dangane da al'amarin Palestine da shigowar Yahudawa da kuma batun shelanta ƙasar haramtacciyar ƙasar Isra'ila. To gafata malam, ɗazu mun yi tambaya cewa shin magana da ake cewa Yahuda Falastinawa sun yi marhabin, sun tarbi Yahudawa, sun yi lale maraba da su, cewa iya gaskiyar al'amarin yake, ƙwace wannan bai da tushe. To a cikin bayanin ku na yanzu za mu so a ce mun ji cewa to ya abin yake bilwaƙi, kamar wancan ya zama kamar sharar fage aka yi, kamar muƙaddima aka yi. Yanzu ku fasa mana baki akan al'amarin, ku feɗe mana shi. Sannan daga cikin bayanin ku za mu so a ce kun taɓo mana batun cewa to su Larabawa tun da sun yi wannan kamar wata lajina ɗin a tsakaninsu ta kula da al'amarin Falastinu, to wace rawa su Larabawa suka taka bayan nan kuma? Kawai sun shakkala lajinan ce ko kuma sun taka waɗansu, sun taka wata rawa a cikin al'amarin? In lokaci ya ba mu dama kuma sai mu ji cewa to tun da su Falastin su ba su karɓi Yahudawa ba, a dole aka tilasta musu su, to me yasa ba ba su yancin ba? Insha Allah, algata bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وعترته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل
على محمد وآل محمد وعجل فرجه. Muna gode wa Allah madaukacin sarki, muke roƙansa da idadin sira bisa shugaban talikai annabin rahma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wadda ko wa'idda hatta iyayenmu Tijaniyawa yau da kullum ba su guje ba, wa ala ra'sihim Sheikh Ahmad Tijani yana mai cewa bihim ji'tu ya khairal wara mutawassilan, cewa Allah madaukacin sarki da iyalan annabi na zo, ni ban da komai, bal waɗanda suke da komai su ne wa'yanga mutane, su ne iyalan annabi Muhammad ɗin. Shi yasa bihim ji'tu. Bayan ya yi tawassuli da mutane da dama sai ya zo ya ce la siyama alu khususan alu zawuddi. Wa'annan mutane iyalan annabi, bayan kuma ya ƙirga su tun daga kan Imamu Ali alaihi salam har zuwa kan Imamul Mahdi, wadda ya ce wa sayyiduna al-mahdi alladhi sawfa yanjali, da shugabanmu Mahdi wadda da sannu zai bayyana. Kenan yana nan, wa inna ma zai bayyana ne, ba wai a samo shi sabo ba ne.
Na'am.
Ashe kenan Shehu Ahmad Tijani ma yana da aqidan shi an ci kanwa kan bayyanan Imamul Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Sannan bugu da ƙari, Ahsantum, tsakaninmu da su.
wato ra'ayi ne mushtarak. Na'am. Mabiya Ahlul Bait alaihi salam sun yarda cewa Imam Mahdi yana nan, illa iyaka kawai bayyana zai yi.
Ahsantum.
Shi ma shehun abin da ya ce kenan cewa saufa yanjali.
Ahsantum.
Cewa zai bayyana, shi ma ya yarda cewa akwai shi, kawai bayyana kawai zai yi.
Ahsantum.
Sabanin waɗansu wanda suke ganin cewa babu
babu shi ko za a haife shi ne daga baya.
Na'am.
Sannan bugu da ƙari yana mai cewa bihim ji'tu fa ha ana mudillun ya karimu bija'ihim. Allah gani nan ina mai shiryarwa amma da albarkacinsu.
Kenan ni hanyar tijaniyancin ga da na assasa ko da na kawo ba wai karun kaina ba ne, na nufina ne in shiryar, amma da albarkace su,
Na'am. Na'am.
da albarkace su.
Na'am.
To Allah madaukacin sarki muke roka. Sannan kuma kada mutum ya mance kamar kowane dan shi'a dan tarika ne, saboda akwai tarika cikin shi'anci. Muna da namu azkar ɗewa, amma ba kowane dan tarika ne dan shi'a ba.
Na'am.
Yasa Allah madaukacin sarki muke roka da ya salkaka zukatanmu, ya sanya wa'yanga mutane salkaka iyalan Annabi Muhammad a cikin zukatanmu, sannan ya sanya mu gane cewa wa'yanda ake bi su ne. Ba wani mutumin da ya cancanci a bi shi bayan Annabi Muhammad koma bayan iyalan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am. Wato gata malam, kuna so kamar ku ce cewa su ma mabiya Ahlul Bait alaihi salam su ma suna da azkar ɗinsu.
Ahsantum,
Wato ta ɓangaren irin ko tazkiyatun nafs da sauransu.
ahsantum,
To wannan nukta ce mushtaraka.
ahsantum, shi ma ahsantum, ahsantum, ahsantum.
Na'am. Na'am, an yi tarayya a nan. Na'am.
A gurguje a taƙaice, Falastinu ko Falastinawa an tilasta su ne aka kafa daula cikin kasansu. Sannan zance cewa sun fito suka welcome, suka ce ma, suka yi ma Yahudawa sanda zuwa, kamar duniya kowa ya kiya su, su suka karɓe su, wannan ma da kanshi menene ne? Siyasa ne kawai, kun ce tasuniya ne, kun ce kage ne ko karya ne kawai da an ka kirkiro, kirkira ne kawai. Falastinu tun farkon rana nukat biyu, ababa biyu sun kiya.
Haka. Na'am.
Na farko su kasance ƙarƙashin Birtaniya. Suka ce ba za mu yadda ba, mu muna neman mu zauna a da incinmu ne, ba mu so mu zama ƙarƙashin wani.
Na'am. Da 'yancin.
Sannan kuma na biyu, cewa za ku kawo Yahudawa cikin ƙasarmu ba mu yadda ba.
To gata malam, kaga wannan ai ya fito da abin fili sosai. Ba mu yarda da Birtaniya ta mallake mu ba.
Ahsantum.
To wanda bai yarda Birtaniya ta mallake shi ba, haka ba zai yarda Birtaniya kuma ta kawo masa wani ba, ta dankara masa ba.
Ta kawo mata. Ahsantum, ahsantum, ahsantum. Shi sa duka sun kiya.
Na'am.
Kenan sun making shi clear, sun making shi a filin wuri.
Na'am. Ba yawa ba wani rufa-rufa a fili.
Sam.
Na'am.
Mu ma cikin duniyan muke, mu mutane ne. Kasar namu ne, ba mu yadda wani ya zo ciki ba.
Shikenan. Ƙasar mu ce,
Ahsantum.
ba mu yarda wani ya zo ya mana mulkin mallaka ba, ko ba mu yarda a kawo mana wani baƙon haure ya zo ya zauna mana ba, ba tare da izinin mu ba.
Sam ba. Sam. Ahsantum. Sannan mun nuna cewa su suka tattauna, sannan kuma suka raba kasan. Suka doki 55% cikin kasan nan suka bawa, suka ba Yahudawa.
Suka ba wa Yahudawa.
Wadda in dai akwai adalci, ta ce talili za mu yi, mu na tarihi muke bayarwa.
Haka.
Amma wasu nukatan ana tabawa ne saboda mu kara fahimta.
Haka.
Da a ce lalle an mai da Falastinawa mutane, tunda na za a raba, ai a zauna da ni mana ko?
A ce kaso nawa?
Ahsantum.
Eh.
Amma kai to,
Kana raye ana raba gadonka.
ahsantum. Ka gani. To shi sa taƙaice Falastinawa ba su yi me ba, ba su yadda ba. Kuma su ba su ce ma Yahudawa su shigo garinsu ba, kamar yadda wasu ke faɗi. Hatta akwai stickers da ake yi wai su aka show Yahudawa sun, Falastinawa sun fito suka saya bakin rafi sun na wannan duka ba a welcome ba. Yahudawa ne zaman da ya wuce ko zama zama da suka wuce mun yi magana kan me an tunce Yahudawa su shigo cikin Falastinu, suka shigo kan ainihin Herzl ɗin da ya yi magana kan littafin shi Daulatu Yahud ɗin na uku cikin ababa huɗu da ya sakarta, ya ce mu shigo cikin Falastinu mu sai ƙasashe duk yanda za mu yi mu sai, duk wata inda za mu yi mu sai duka mu sai. Cikin wannan shigo wannan ne an ka samu Yahudawa ma ciki. Ba wai a ce da dan ma akwai wasu Yahudawa ne cikin garin ku na Yahudawa gudaddu ne, ko ya zan ce cikin Hausan, kamar mutane ba su zama waje, suna guduwa ne.
Wato suna su can su can ne.
Ai ko Ahsantum. Ko Iran nan akwai mutane nawa da cikin Iran Yahudawa? Almost 300,000 Yahudawa na nan cikin Iran. Wa'anda an karbo su ne saboda kawai an ji ana taimakon su. Wanda duniya ko ina suna nan, cikin Amerika suna nan, cikin Birtaniya suna nan da sauransu. Shi yasa wa'anda suka shigo cikin Falastinin kuma sun shigo ne saboda wannan mashru da suke da shin nan, saboda wannan hadafin da suke da shin nan. Sai suka shigo. Yasa wa'anda suka zo suna welcome su Yahudawan no ne. Lokacin Falastinawa sun kiya, ba su yadda ba.
Za ta malam, wato a taƙaice abin da kuke so ku ce shine cewa waɗanda suka yi marhabin da su Yahudawa ne 'yan uwansu kenan ko yaya?
Na'am. E, suno ne. Yahudawa 'yan wayensu suno ne suka musu marhaba. Wasu 'yan kaɗan da suke cikin kasan. Cikin zaman da ya wuce mun ce kamar tun 1901, tun 1817 ko 1818 an shakkala wata lujina ciki suka tattauna kan Yahudawa su zo ina?
Haka.
Su zo cikin Falastinu. Yahudawa su zo cikin Falastinu.
Haka.
Ko ya za a yi kuma suka zo ko zo. Ai wasu sun zo lokacin.
Haka.
Da aka zo sannan mashru'in da su wa'anda suka zo suke da shi shine me? Su sai ƙasashe. Suka so masayayya. Ashe sa farkon me yake da suna dalili da suke fito da shi suka ce sun sai garin nan ne. Wannan kuma yi magana da shi zaman da ya wuce muka ce kamar a'a wannan karya ne. Baka zuwa ka sai wani yanki wani wasu gidaje kaman huɗu ko fudu cikin gari shi ka ce garin duka menene ne?
Naka.
Naka ne. Wannan bai yiwuwa. Shi sa ba Falastinawa ba su fito ba, mutane da suke neman istiklalin kansu, mutanen da su ba su yadda ma da cewa su kasance ƙarƙashin Britain ba. Ta kaka Britain zai kawo wani su karɓe shi? Don me?
Haka.
Ba za su yadda ba.
Ba su yadda da asalin Britain ɗin ba, Birtaniyan ba, ballantana su yadda da wanda ta kawo musu, ta dankara musu shi.
Samma. Samma. Ahsantum. Shi yasa hatta ya kan Usmaniya, daular Usmaniya da zuna ce saboda kamu shiga ciki. Amma ba haka ba, ɗaya daga cikin amili ko illan da ya kawo wannan yaki shine Larabawa sun kiya Turkiyawa su yi mai suna idaransu. Ɗaya daga cikin amilin kenan. Shi yasa kai haka Larabawan kuma ɗaya daga cikin Larabawan wani ne? Falastinu. In sun kiya musulmi dan wansu yayi idaransu, ina ga wani arni?
Ina ga Wallahi.
Na'am, ko da ce ba haramu ba ne arni yayi idara, kada jumla mu'tarida, ba haramu ba ne wannan, amma ra'ayi ne, ni ina yaban so, ku za ku iya kuna so, ko ba haka ba ne? Shi yasa Falastinu ba ta yadda ba, ita ba ta so. Ina England ba su yadda ba su, Birtaniya ba su yadda ba, ina ga a ce Britain zai kawo musu wani su yadda da shi.
Gaskiyar magana.
Bisa la'akari kuma kan irin khila, saboda kada mu shiga ta wannan wuri, irin ya sunan shi renin hankali da Britain da Faransa da ya sunan shi da America, ko ce Britain da Faransa, saboda lokacin su ne manyan, suka yi wa Larabawa ba sauƙi ba ne. Amma a taƙaice ba su yadda ba. Ba wani ba Falastinin da ya fito ya welcome ba Yahude wai sanda zuwa cikin garina, babu shi. Saboda su ma sun tun making shi clear tun farko cewa ƙasar namu ne.
Kuma gafata malam, wanda bai yarda da Birtaniya ba tun farko kuma bai yarda da bakonta ba, to ta ya zai fito tarbarta? Ta ya zai fito ya tarbe su?
Ahsantu.
Tun farko ya ce bai yarda da Birtaniya ba ta mallake shi ba, ballantana ta kawo masa wani bakon haure.
Ahsantu. Ahsantu.
To kuma ta yaya za a tsammanin cewa Falastinawa za su zo su tarbi Yahudawa alhali ba su yadda ma da wannan ƙudurin ba gaba ɗaya?
Ahsantum. Ahsantum. Sannan ma mun zuwansu cikin 1948 ne. Mun ce cikin 1943 Larabawa suka yi ittihadi,
Suka haɗa kansu.
Suka haɗa kansu. Larabawan Misra, Ahsantum.
Kamar wata ƙungiya kenan suka yi tsakaninsu.
Misra, Suriya, Libya, Iraq, Saudiya, Lebanon, Urdun da wasu garuruwa dai suka yi ittihadi kansu tun 1943. Yasa sun yi ittihadi kan menene?
Kan wata matsala suka ce babban matsala cikin abun da yasa suka zauna, suka zone, suka yi haɗin kan shine mai kadiya na Palestine.
Da kyau.
Shi yasa wannan lokacin in ba Palestine ya fito zai welcome wa ba ya ce zan munafiki.
Sosai.
Ko za su taɓa su yi haka ba, ba za su taɓa yi haka ba.
In dai a ce Falastini a ce zai maraba da Yahudu, ai kaga za a ce lalle munafiki ne, ba mutumin kirki ba ne.
Ahsantum.
Ba zai iya zama haka nan ba.
Ahsantum, ahsantum. Shi yasa a taƙaice Falastinu ba su yarda da wannan ba.
Haka.
Kawai an tilasta su ne. Me yasa kuma aka tilasta suna tama cikin tambayan ku kenan?
Na'am.
Wannan sai dai mu yi tahlili mu ce kamar abun da yasa shine ainihin babban hadafi na sahuyuniya din, sahyunism ɗin.
Na'am. Haka.
Menene hadafin su? Mun ce cikin zaman da ya wuce cewa kamar kadiyan ba kadiya ne na Yahudu da Falastin ba, ba kadiya ne na Yahudu da Falastin ba, wa innama kadiya ne na me na sahuyuniya, waɗanda su sun tashi ne fakat tunaninsu shine mu kafa daula mustaqilla namu.
Ko an ƙi ko an so.
Ko an ƙi ko an so. Kuma inda za mu kafa wannan shine Sahyun ko gari kusa da Sahyun.
Kuma gaskiyar magana, gafata malam, ko wato tabbacin neman tsokana ne a yayin da ita Birtaniya take da Yahudawa a cikinta kimanin mutum 400,000, me yasa bata ba su gurbi a cikinta ba?
Ahsantum.
Me yasa?
Ahsantum.
Me yasa ta tsallako ta yi tafiya mai nisa har zuwa gabas ta tsakiya, ta tafi gonar wani, gidan wani, ta ce ta bayar ana ta mana?
Ahsantum. Ahsantum. Kuma saboda su suka so.
Ka gani?
In ba haka ba, su Birtaniya da kansu farko sun ce musu je Angola cikin Afirka. Yahudawan kuma kun ce wannan ya kai lokaci ma kada mu kire su da Yahudu, mu kire su da menene ainihin sunan da su suke kiran kansu ma da shi, shine me? Suhyun ko Suhyuniya ko Suhyunism ko Ziono, zai menene Zioni.
Na'am.
Shi yasa sunan Shi yasa su wa'annan mutanen me yake da suna?
Zionist. Su Sahayoniyawa.
Na'am.
Na'am.
Sun ya sunan shi tun asali inda suke so su zauna kenan. Shi yasa da aka ce su je Angola shi suka kiya, ba ce ba mu son wajen nan, sai dai gari duk inda mu, sai dai Arish, which is Sahara Sina cikin Misra kenan, wanda kuma ɓangare ne kasa kusa da ina, kusa da Palestine. Ka ce sai dai wajen nan, ce na mu ba mu son wani wuri sai dai wuri kusa da ina, kusa da ainihin wannan Turu Sina ɗin. Yadda suka kare kenan. Shi sa Birtaniya don ta bari wannan Sahyunawa ɗin su achieve aiminsu, su cimma burinsu, sai yayi me?
Su cimma burinsu. Su cimma muradinsu. Na'am.
Santo. Sai yayi me? Sai bayan ya karɓi, ya zama kamar Falastin yana hannun shi, shi ke idaran Falastin.
Oh, Birtaniya kenan.
Birtaniya kenan, England.
Ita take idarar Palestine.
Falastin.
Sannan sai ta ce to gashi na baku.
Ahsantu. Wadda idaran ma da kanshi ko idaranci da kanshi da suke yi ma Falastinin ba Falastin sun yadda ba ne.
Kwarai kuwa, haramtacce ne.
Ahsantu.
Danƙarawa ne, mulkin mallaka ne.
Ahsantu. Shi sa duk abun da an ka yin duka kawai an tilasta su ne, an tilasta Falastinawa ne. Shi sa in akwai lokaci zuwa gaba za mu zakarta irin ababen da sun ka yi bayan sun zauna cikin garin, bayan an raba garin, ku doki 55%, kashi 52, 55 cikin garin, ya aka kare?
55.
Yau kashi nawa suke da shi cikin garin nan?
Tunda ba iya 55 ɗin suka tsaya ba, sun ci gaba da mamaya.
Sam sam ma. Yau yau Ina Falastin ke riƙe da shi cikin garin?
Sun ci gaba da mamaya.
Kashi nawa cikin garin? Yau ga kashi nawa cikin garin nan?
A hakan ɗin ma kuma ba su wadatu daga wannan ba, so suke ma gaba ɗaya ma.
Su kwashe ababen duka, su kwashe komai. Orishalim cikin Kuds, unguwa na Kuds nan da an ka ce wannan ya zama menene, ya zama gari na kasa ne na kowa, kowa zai iya shiga ciki yayi abun da ya ga dama.
Me suka yi wajen? Kaman hakkin kowa ne. Ba ma'anan shi hakkinka ne ka zo, kamar misali mu ce titi hakkin kowa ne, ma'anan shi ne ka zo ka yi gini kai na.
Amma. A'a, sam.
Shi sa yau menene Urushalim din ya zama hakkin kowa ne, ba ma'anan shi ne ku zo ku yi gini ba. To mun ji da kuka zo kuka yi gini, wani daban ya zo zai yi, shi ma da hakki, shi ku ce kai yi.
To saboda Allah. Kenan ya zama na ɗarafi ɗaya kenan, ya zama na ɓangare ɗaya kenan.
Ahsantu,
In wani zai zo ya mamaye wajen ya hana wani, to ya zama na wancan ɗin kenan.
ahsantu. Ashe ce nan kawai hadafin Sohyun din shine su kwashe Falastinu, ba a kasa Falastinu waje biyu ba, wa inna ma su karɓi Falastinu ne suke nema. Ban tab.
Sai su a burinsu shine sai a wayi gari sai zama Palestine ta zama tarihi.
Ahsantu,
Sai su ƙaura ƙila misali waɗansu su shiga Misra, waɗansu su shiga Urdun, waɗansu su kowa dai san inda dare ya masa.
ahsantu.
Shikenan sai a ce to yanzu wannan gurin gaba ɗaya ya zama na Yahudawan Sayoniya shikenan.
Ya zama nasu. Ahsantu,
Sun kafa daula kamila mai cin gashin kanta wanda asalinsa ƙwace ne.
ahsantu.
To insha Allah ba su ga wannan ranar ba.
Insha Allah,
Kuma sai sun bar wannan wajen.
insha Allah, insha Allah. Shi sa bayan England sun fita cikin gari ne, Birtaniya ta fita cikin gari na 1947,
Na'am.
suka ce duk abun da muke da shi da duk ababen da muka mallaki da matsayin da muke da shi cikin garin na idara, mun bar ma Falastinu, mun bar ma Isra'ilu.
Mun bar muku. Na idara da gudanarwa. A'a, Isra'ila.
Ahsantu. Kuma sun yi wannan kuma ne ba wai a filin wuri suka yi wannan. Wannan lokacin nan
Haka.
'yan Birtaniya suka fita garin, wayanda da suke wajen su ma'aikata suka bar garin. Wannan lokacin, wannan lokaci ɗaya ɗayan an ka ji mutane na aka ji mai speaker yana magana. Daga yau wanga ɓangare na wane ne? Na Isra'ilu ne. Daga yau an kafa daula, sunan garin ga inda kuke ga duka sunan shi mai Isra'ilu. Tun daga fili kaza zuwa kaza zuwa kaza daga yau.
La ilaha. Mutane suna ji suna gani.
Ahsantum.
An raba gadonsu suna raye.
Kamar dai ka wayi gari ne cikin gidanka, ka dai ga an shigo no ana kakkarewa, ana faffasa, ce ta nan gannan na wani ne, ta nan ga na wani ne.
Ana fafasawa, ana rabawa.
Shi ma kamar mafalki ne.
Kana ji kana gani.
Ahsantum.
Ba da yardar ka ba da shawara da kai ba.
Ahsantum.
Bal ma ka nuna cewa ba ka so. Aka ce to dole sai an yi.
Suna wannan shela ɗin wannan lokacin kuma no Amerika da sauran garuruwa,
Ana wannan sai mene?
yani suna wannan shela na ainihin nan ga garin.
Haka, haka. Cewa an kafa, eh.
Ahsantum. Wannan lokacin Amerika ta fito da sauran wasu garuruwa suka fito rasman suka ce mun yadda da gari daga yau mai suna mai Isra'ila cikin ɓangaren Falastinu.
La ilaha illallah. Ci abu wannan kamar tatsuniya.
Ahsantum. Shi sa 'yan Falastin da dama zai yi wa an za mu yi tasawurin abun shi mu ce wasu ma zai yi wa sun yi suma.
Gaskiyar magana. Gaskiyar magana.
Saboda inda aka ce na wani ne, in gidanka na wajen ce nan an rushe gidan, an yi komai. A halin wannan lokacin kuma kadiya na Falastin yana hannun UN ɗin, Umar Muttahida, wai suna na asantu suna tattaunawa kai.
Majalisar Ɗinkin Duniya
Saboda ba kai zuwa ga natija ba, mutane 33 ne suka yi vote cewa a raba kasan.
sun yarda. Akwai wanda suka yi mu'arada, suka nuna ba su so.
Ahsantum. Akwai wanda suka yi mu'arada, kuma akwai wanda ba su nan. Sannan 'yan kasan da ake shirin raba wannan, menene ra'ayinsu?
Duk ba duk ka Allah sauƙi wannan zalunci.
Menene ra'ayinsu?
Duk ba a tambaya ba.
Samsam ma.
Allah sauƙi. To ga wata malam, ko mu je hutu na ƙaramin lokaci mun dawo sai mu ɗora. Masha Allah. To insha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shirin mai albarka, za mu je hutu na ƙaramin lokaci. Idan mun dawo za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan shirin mai albarka, sai ku kasance tare da mu insha Allah. Masha Allah, yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shirin mai albarka, barkanmu da dawowa daga ɗan ƙaramin hutu da muka je ba tare da mun ja lokaci ba.
Za mu ƙara sada ku da gafarta malam insha Allah domin mu ji ci gaban wannan shiri mai albarka. Kar ku manta kuna tare da tashar ku ta Alwilaya TV Hausa mai albarka, ɗauke da shirin al'amarin Falastin insha Allah. To gata malam, barkanmu da dawowa.
Hayyakumullah.
Masha Allah. Gata malam, kuna cikin magana sai kuma lokaci yayi mana halin nasu. To in akwai abin da za ku ƙarasa kuna iya ƙarasawa, sannan kuma sai mu ji cewa to su Larabawa wace rawa suka taka a wannan al'amari, tunda kusan duk ƙasashen da suke zagaye da Falastin Larabawa ne. To irin su Misra, irin su Urdun ko Jordan.
Na'am.
To da ma sauran wanda suke atraf ɗinsu duka wace rawa za a iya cewa sun taka? A taƙaice za mu iya cewa Larabawan gabas ta tsakiya, tun dama kusan a nan ɗin suke.
Na'am.
To wace rawa suka taka? La'alla ko sun haɗa boda da ita Falastin ko ba su haɗa boda ba.
Na'am.
Yawwa, na'am, bismillah.
Ahsantu. Kamar yadda muka ce cewa an kafa wannan daula na Isra'ilu cikin ƙasar Falastin ba tare da yaddan Falastinawa ba.
Haka.
Sannan mun ce tun 1943 Larabawa suka haɗu
Shekara 1943.
43 suka kiya kaɗiyan Falastin ɗin, suka ce su ba za su yadda ba.
Na'am. Na'am.
Ko da a marhala ta yare ma, ala mustawa yare, mu kabila guda ne, mu duka Larabawa ne, ba za mu yadda ba, ƙasar mu ne Larabawa.
Haka. Larabawa ne.
Balantane ma bugu da kari ala mustawa ta musulunci, ala mustawa ta mutunci, ala mustawa ta mutuntaka da sauransu.
Na'am.
Cikin 1948 bayan an kafa wannan daular na Isra'ilu cikin me?
Na'am.
Cikin Falastin.
Na'am.
Yanzu an kafa daula. Yanzu ba wai mun fito ne mu ce ba za mu yadda a kafa ba, an tun kafa.
Ko da ba yardan su ma an shelanta cewa an kafa.
An kiya an kafa. Ahsantum. An kiya an kafa.
Shekara 1948.
48. Cikin wannan shekaran, daidai lokacin da England take barin garin, Isra'ilu take kafa nata daula, ya dace da 15th May 1948. Wannan shekaran nan, wannan lokacin wasu suka ce da asuba, wasu suka ce daren saka,
Tsakiyar dare.
Tsakiyar dare, Larabawa sun kai ittihadi, wanda shine farkon yaƙin da sun kai da Isra'ilu. Suka tattaru 'yan Misra, 'yan Suriya, 'yan Urdun, 'yan Iraq, 'yan Lebanon, 'yan Saudiya, 'yan Yaman, suka fito don su yi mai a dai tattara Isra'ilu, a yi mai a jefa ta inda ta fito.
Na'am. Su waɗannan ƙasashen suka Na'am.
Suka tattaru. Cikin 1948 no.
Haka.
Wannan ranan da an ka kafa daular no.
Haka. 15 ga watan Mai.
Kamar ranan aihuwar ta kenan.
Haka.
Suka kiya. Wadda filwaƙi natijan shi ne Isra'ilu ta yi mai ta ci nasara. Wannan natijan yaƙin Isra'ilu ta ci nasara.
Natijan me? Na'am.
Saboda mun tun ce cewa lokacin da Britain za ta bar garin, Ahsantum, ahsantum, ahsantum.
Ta bar musu kayayyaki. Ta bar musu makamai.
Ashe zai yiwa ma mu ce wannan kayayyakin yaki da suka zo da shi duka an zo da shi ne don me?
Domin Isra'ila.
For wannan purpose. Yasa da wannan sun iya sun yi mai. Na'am, ko da ya ce an samu Larabawan kuma sun zo sun samu rabuwa. Saboda an samu hatta Urdun wai su sun yi mai, sun yi insihabi, suka fita cikin yaƙin suka koma. Wadda har yau malumman tarihi na cikin tattaunawa, manyan malumman tarihi dai wasu na talili kai. Shin ha'inci Urdun ta yi ko dai ba ha'inci ba ne? 90% cikin malumman tarihi suka ce ba ha'inci ba ne, saboda wasu me? Wasu awamil. Amma a gurguje, Falastinawa suka yi me?
Sun ka ci nasara cikin wannan yaƙi. Da wannan yaƙi Larabawa sun ci nasara, da yau ba ma suna, ya zama tarihi ne.
Wato da ba Isra'ila.
Da ba Isra'ila sam, ya zama tarihi.
Ita Urdun ita ce ƙasar farko da ta yi insihabi ta janye.
Da ta yi insihabi. Na shi sa, amma da yawa sun ce ba ha'inci ba ne. Malumman tarihi da yawa sun ce ba ha'inci ba ne.
To sun kawo dalili?
Dalilai da yawa. Dalilai da yawa. Amma ɗaya daga ciki shine hatta lokacin da Britain ta zo, kun ce UN ta shigo cikin garin, ta nemi a yi mai a kashe wuta.
Majalisar Ɗinkin Duniya.
An yi mai an aka da wani sulhu wadda in mun tattaru mu da yawa muna yakan suwa ne, da an ka zo a yi sulhun kamata ne a zama da mu duka aiko, amma shi an ka zo wajen Mr. A aka yi tauna, aka tattauna da shi. Mr. B bai san me aka tattauna ba, aka kuma zo wajen Mr. B, aka zo wajen Mr. C, aka zo wajen Mr. D.
Daban-daban.
Daban-daban. Ba a zo an tara mutanen Misra, Lebanon, Urdun, Suriya a tattauna da su ba. A inda ma an bi 'yan Misra ne 24 February 1949 aka tattauna da su. Aka bi Lebanon 23 March 1949 aka tattauna da su. Aka bi Urdun 3 April aka tattauna da su 1949 nan no. Aka bi Suriya 20th June 1949 no aka tattauna da su. Wadda da dama suna nuna cewa akwai wata makarkaciya wadda duk mai nema zai iya yi bincike kai.
To gata malam, wannan kamar kila akwai abin da suke so su cimma ta ƙarƙashin ƙasa, shi yasa suka yi wannan kenan ko?
Ahsantu.
Da ya zamanto suka bi su ɗaya bayan ɗaya, ba su tara su a waje ɗaya sun yi magana da su ba.
Ahsantu.
Ko suna tsoron kila ya zamanto in sun haɗa su waje guda to za su iya fitowa da kalma ɗaya. Ce misali dukkan su ce sun yi rafadin Isra'ila misali, kila suna tsoron wannan la'alla.
Na. Zan yi mu fassara shi da ayan Alkur'ani, mu ce Alkur'ani ya tunce mana wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum.
Ta zabari ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Ta shi sa a taƙaice domin su ma su raba su, shi ba a tattara su waje guda a tattauna da su ba, saboda in an gamun ma ai wani lokaci na za din ko gaddaman ba she me yake da suna mun yi maganganu zai kawo gaddaman ba. A zo a ganka kai kawai, a gan shi shi kawai, a ga wani shi kawai nan, shi da kanshi yanzu wani decision zan ɗauki, me su wani suka ɗauki, me suka faɗi, kaga dole na so in saya kan wasat shine me hankuri. Saboda tunda ba wai mun tattauna ba ne, ba zata ba aka zo aka tarar da mu ko aka nemi ko mu bar faɗan. Hatman ahsantum.
Wato wani salo ne.
Shi yasa su sun ɗauki wani salo ne, wani uslubi ne daqiq suka yi abun da sun kai nan. Ko da yake akwai wasu zatuttuka wadda zai yi wa mai nema ya yi bincike zai yi wa ya ga wa'annan zatuttukan nan.
Na'am.
Amma yaki na biyu,
Na'am.
shin da an kai wannan sulhu yaki ya kare? Na'am, haka nan ne, yaki ya kare. Amma ya saya wajen nan tun 1949 nan yaki ya kare. Amma 1956, tun daga 1949 zuwa 1956, yani 7 years bayan wannan aka yi me? Aka yi yaki na biyu na Larabawa da wa? Da Isra'ilu kuma.
Shekara ta nawa?
1956.
Aha, shekara ta 1956. Shekara kamar 14 kenan.
Shekara kamar shida, bakwai. 1949 zuwa 1956, kamar shekara 7 bayan an aje yaki na farko, bayan yaki na farko ya kare.
To, aha, na'am. Na'am, na'am. Shekara 7 bayan nan.
Ahsantu. Menene sanadiyyar wanga yaki? Farko shi ai farkon yaƙin shine Larabawa sun kiya kan me ba za mu yadda a karɓi Falastin, a kafa wani daula cikin Falastin ba. Amma wanga yaki na biyu, ita daula sabuwa da aka kafa cikin Falastin, ita ta zo tana da'awan milkin wasu kayayyaki.
Ba wai da ƙwace ba. Kai, renin hankalin ya yi yawa.
Ahsantum. Me kenan? Ta zo akwai wani canal ana ce mai Canal Suez.
Wannan canal ɗin kamar hanyar ruwa ne da an ka form shi.
Haka.
An kago shi, ba wai yana nan tun da ba ne. An kago shi ne sabuwa domin me? Domin mutane su samu saukin menene fatauci na shiga cikin Afirka, Asia da Europe.
Na'am. Haka.
Sai aka 'yan Misra suka form wannan hanya. Su suka zo suka ce wannan canal nan me su ke da hakkin idaran wannan canal. Sai
Suwa suka yi shi, suka ƙirƙire shi?
'Yan Misra.
Aha, Misra.
'Yan Misra.
Na'am.
Shi sa Isra'ilu ta ce wannan abun nan ita ke da hakkinta.
Haka.
To wannan shi zama yaki babba tsakanin Larabawa da ainihin Isra'ilu.
Na'am.
Wadda daga ƙarshe Birtaniya ta shigo wannan wuri ta ce a'a, a kashe wuta, amma wannan abun ya zama milkin shi yana hannuwa, yana hannun Misra. Shi wannan yaki ya kare.
Wato ita dai Isra'ila ga dukkan alamu ba ma kawai ta yi idarar Falastinu ba.
Isra'ilu kawai ba ko Falastinu kawai ba. Ahsantum.
Ana so ya zama ta yi idarar har sauran ƙasashen ma na kusa.
Sosai. Dama hadafin Sahyun kenan. Ai mun ce lokacin da suka je wajen Sultan Abdulhamid na Uthmani, ƙarshen halifan daular Usmaniya kenan bayan Sultan Abdulmajid.
Haka. Haka.
Shi da an ka zo sai ya me yake da suna, sai ya ce musu a maimakon nan zan ba ku wani wuri daban. Suka kiya. Mun ce hatta Birtaniya ta musu me, ta musu tallan Angola. Suka ce a ba ma so.
Sun ƙi.
Akwai wani kauli ma wa hatta cikin America ko suraren da an ka musu cikin suka ce a ba su wannan. Kawai su ina ne inda suke so kenan. Shine Palestine ko gari kusa da Palestine. Fa gari kuma kusa da Palestine imma Lebanon, imma Suriya ko Urdun ko Misra. Ko Misra. Saboda gefen shi wannan menene me yake da suna ruwa ne na Mediterranean.
Haka.
Yaki na uku bayan yaki na biyu da suka yi da'awan wannan canalin nan nasu ne, ko mu ce wannan canal kamar dai mu ce gulbi. Kan mu ce gulbi saboda rami ne, rafi ne na wanda an yanka shi ne zama hanyar bi na mai ke da suna kwale-kwale.
Na'am.
Yaki na uku ana ce mai yaƙin kwana shida. Yakin kwana shida.
Na'am.
‘Yan uwa kada mu mance, yaki na farko Larabawa suka kiya. Ya zama kamar waɗanda suka soma yaƙin su ne suwa? Larabawa.
Na'am.
Yaki na biyu su suka yi da'awan abun da ba nasu ba nasu ne.
Su Yahudawa.
Su Yahudawa ko su Isra'ilu ko su Sayuni. Yaki na uku, yaki na kwana shida. Isra'ilu ta iya saboda ta samu waɗanda ke me yake da suna ke mara mata baya. Akwai wanda Masar da ake cewa wani misali me yake da suna me yake da suna magana da ake cewa in mutum ka samu wanda ke mara ma baya, wai in keya tana da mai kiyaye ta, baki tana faɗi abu da ta ga dama.
Eh, haka, haka.
To shi yasa da suka samu mai sare musu baya,
Haka.
sai ta samu opportunity, ta samu dama a santo ta iya ta shigo cikin ina, cikin sauran garuruwan Larabawa da suke kusa wajen kamar su Suriya da sauransu nan, har da Lebanon, suka yi me, suka kwashe wasu wurare cikin kwana 6.
Ta samu dama, ta samu ƙarfin gwiwa.
Wai wayannan wuraren nan nasu ne.
Su ƙwace.
Suka ƙwace.
Wa'annan UN din lokacin suka shigo ciki, suka ce a'a, a kashe wuta, saboda ya zama babban yaki.
Su Majalisar Ɗinkin Duniya kenan.
Ahsantum. Suka shigo suka ce shi a kashe yaki, a kashe wuta, a kashe wuta, a ba yaki, kaza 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 kaza.
Bayan ta ƙwace kayan mutane.
Bayan ta ƙwace kayan mutane. Daga natija kamar dai an tambaye su wannan ne, to kayan da aka kwashe ya zai kare? Aka ce to abun da kenan na ku yi me, kumayar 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 wannan kaya. Shi suka rubuta wasika ko suka yi sulhu, wannan wasika na sulhu.
Na'am.
Ciki suka ce me, ababa kamar shi da suka zakarta, za mu zakarta biyu nan.
Suka ambata.
Suka ambata. Mu za mu ambata biyu nan. Suka ce Isra'ilu wajibi ne kanta ta fidda duk rundunan da ta kai su wannan wuraren nan domin su me, su ƙwace wannan wurin, dole ne ta yi me, ta ƙwace su, Ta janye su, ta doke su, ta mai da su garinta, garin da ba nata ba.
Ta janye su.
Na farko kenan.
Na'am.
Na biyu, yaƙin nan a yi me, a bar yaki, A kawo ƙarshen yaki.
Kawo ƙarshe.
Amma abun tambaya shine, ko abun ban mamaki shine, har yau da muke maganan ga, Isra'ilu ba ta mai da wannan kayayyakin, wannan wuraren ba.
Yar ƙwace. To wanda dama ya ƙwace gun da yake zaune, da mamaki ne dan ya wabce wani abu a hannun wani?
Ahsantu. Wakan wakan.
Ya ƙara ƙwatowa?
Wakan wakan. Sanadiyan haka Larabawa sun yi shirin. Ce, oh, haka ne. Shi sa ka kwashe Falastinu, ya zuma abin da suka saura. Wace nan hadafinku babba ne, kuna fama ku kai ga hadafin.
Aha.
Oh, haka ne. Yahudawa suna da wani ranar da suke ce masa Yawmul Ghufran.
Yawmul?
Yawmul Ghufran.
Na'am. Me ma'anarsa, ranar neman gafara kenan?
Su a nasu ne ranar neman gafara ko ranar gafara.
Ranar gafara, na'am.
Eh, ranar gafara.
Na'am.
Ba Yawmul Maghfira ba.
Na'am.
Shi yasa su suna ce mai Yawme Kippur. Yawme Kippur, kaman ranar da ake yafe ma mutum duk laifuffukan da ya aikata.
Na'am.
Me Larabawa suka yi cikin 1973 kenan?
Na'am.
Sai Larabawa 1973, Larabawa suka tashi suka yi wani me ke da suna, wani haraka na yaki na faɗa ba zata ba.
Na'am. Na'am.
Duk ababen da suka ƙwace nan shi da suka kuma komo da shi, suka maido shi. Ba zata ba, su da kansu ba san kaman Larabawan sun yadda sun yi wannan abu ba. Lokacin su ma menene suna sun nuta cikin giya-giya, cikin raye-raye, ga sunan dai. Shi sa ba zatan nan ba.
Sa cikin gafala.
Ahsantum. Larabawa suka yi me? Suka shigo cikin garin wadda me ke da suna, bayan 6 years kenan sun karɓi wannan me?
Bayan shekara 6 kenan.
Bayan shekara 6, bayan su sun zo sun kwashe ƙasashen su nan cikin 1973, wa'yanga kuma Larabawan su suka yi me? Suka shigo suka kiya. Suka koya ki menene wayannan garuruwa, wayannan rundunan da suka aje wajen, suka yake su, suka fidda su, suka kuma suka ƙwace ainihin abun da su suke da shi lokacin nan.
Na'am. Yankuna.
Shi sa hulasatan lalle Larabawa sun ba da gudunmuwa cikin ainihin qadiyya na me?
Haka.
Na Falastinu.
Na Palestine. Na'am.
Bayan wannan ma akwai yaki na, ya sunan shi, yaki na kwana 33 wadda Hezbollah suka yi su da ainihin Isra'ilu kuma, wadda zai yi wa ba za mu iya mu shiga ciki mu zakarta ba. Amma a taƙaice lalle Larabawa ba su yi me ba, ba su yi shirun ba.
Na'am.
Domin na Hezbollah ala mustawa Islami ne, amma na Larabawa mu yi mu ce mai ala mustawa ab'ad bin duka, Islami kun ce dukkanin ab'ad, Islami, insani, ne mai ke da suna da sauransu.
Na'am. Haka. Gata malam, to ƙila su Yahuda, su Larabawan wancan lokacin ƙila ko sun bambanta da na yanzu. Na yanzu saɓanin abin da ake gani, abin da aka gani a da ne. Sun tashi sun ba da gudummawa fiye da yadda ake tsammani, amma na yanzu sai zamanto sai a hankali.
Su
Yawa To ba mu san me amil, me dalili, me ya jawo misali irin waɗannan abubuwan ba. A can wato lalacewa ce ta faru, ko kuma a'a tsabar kusantar garb ne da su Larabawa suka yi, suka zama Larabawan garbu, ko kuma a'a su waɗancan shugabannin ne ƙila sun fi kishin insaniya ɗin, kishin larabcin, kishin addinin da sauransu. Ne yanzu kuma misali ƙila babu wannan ruhiyar tare da su. Ko kuma wani tsoro ne ya shige su. Ba ma ce kuma kwaɗayi ba, saboda me? Saboda kwaɗayi ai su ne ma dukiyoyinsu ne ma garbu take amfana da shi, take amfana da wannan dukiyoyin. Abubuwa da yawa za ka ga na Larabawan ne ake, Larabawan ake tatsa, ba ana kawo musu wani, ana tatsar su ne. To gashi dai gata malam muna da sauran minti 3 haka. Insha Allah idan zai yiwu, abin da za a ce insha Allah.
Filwaƙi, kamar yadda kuka faɗi, Balarabe ba za a siffata shi da mai kwaɗayi ba saboda masu ikon ne.
Yawwa, yawwa, yawwa.
Haka kuma ba za a siffata su da masu tsoro ba saboda cikin tabi'a na Larabawa tun asali ba masu kamar ana haifansu ne don su mutu, su fansar da rayukansu don wani abu.
Na'am.
Balarabe na da wannan tun farkon tarihinsu.
Na'am.
Shi yasa ba wani ba tsoro cikin zuciyar Balarabe. To amma amilin da ya sa ya zama kamar sun yi shirun wannan, ina ganin ba mu za mu yi wannan magana ba, za mu bar shi ba malumman tahlil su su zo su hallala muna irin wa'annan ahsantum.
Na'am. Haka, haka. Ya fasa. Su yi fashin baƙi.
Amma mu kawai tarihi ne mahd me ya faru za mu bayar.
Tarihin me ya faru, me ya faru.
Amma jumla guda
Na'am.
shine ayan da muka ja da zu, wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum.
Na'am. Na'am.
Kada ku yi gaddama da juna wadda gaddaman zai sa ku a rarrabu, sannan in kuka rarrabu kuma karfinku zai rage.
Har a rarrabu. Ƙarfinku zai kau.
Yasa ina ganin zai yi wa mu tabbaka wanga aya a kan saura.
Na'am. Na'am.
Allah madaukacin sarki muke roka da mu Allah ya ba mu ikon taimakon wanga qadiyya ko da kan mustawa na addu'a ne.
Masha Allah. Haka. Allahumma amin. Allahumma amin.
Ko da mustawa na addu'a ne.
Allahumma amin.
In kuma ba ka san ainihin al'amarin ba, naka ne kai shiru.
Haka, shikenan.
Naka ne kai shiru. Dama hakkin tarihi tahlili kenan. In baka da ilimin tarihi na farko har ƙarshen shi, kawai shiru. Shiru. Kaka kai tahlilin shi.
Haka.
Shi sa mutanenmu da suke ji ni nisa da na kusa su yi ƙoƙari kada mu yi tahlili matuƙar ba mu san al'amarin ba.
Haka. Haka. Haka.
Kada mu yi tahlili matuƙar ba mu san al'amarin ba. Yin haka batan shi ya fi jaran shi yawa.
Yawwa.
Amma ba haka ba, abin da suka afku cikin Falastin, in za mu yi tunani cikin mun ga kamar no akwai abu wajen nan. Ko su wa'in da suka zabi Falastin, akwai abun da ya sa suka zabi Falastin.
Haka. Ba haka kawai ba ne.
Ba haka kawai ba ne. Akwai abu kasa.
Haka.
Akwai abu kasa. Ruwa bai yami banza. Yasa akwai abu.
Ahsantum.
Yasa ni ban san wannan abu ba, wani ya sani. Yasa kai da ba ka sani ba, ka kai magana, kai shiru.
Haka. Haka.
Kai shiru. Kawai kai addu'a Allah madaukacin sarki. Ko da ma ba ka kira suna, kaka ce Allah ya taimaki Falastin, ka ce Allah ya taimaki waɗanda ake zalunta.
Ke zalunta. Lalle.
Ka ce haka. Allah madaukacin sarki ya fi sani wanda ake zalunta.
Sosai.
Allah zai taimaki wannan mutumin.
Sosai.
Na'am.
Allah ta'ala ya datar da mu.
Amin ya Allah.
To gata malam, muna godiya sosai. Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Hayyakum.
Ina jin in ba wani abu za mu dasa aya insha Allah, sai ya zamanto mun yi bankwana da mutane ko?
To, saboda kun ce lokaci sauran minti 3, na ga mun yi magana ma ya fi minti 2.
Eh, haka, haka, haka.
Kada mu ɗauko magana kuma ba a kare shi ba.
Eh, gaskiya ne. To Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Hayyakum.
Allah ta'ala ya ƙara hasken makaranta.
Hayyakum Allah.
Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya biya. To insha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shirin mai albarka, wannan shi kama ƙarshen wannan zama namu na yau. A madadin Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Abdul Mu'in Ni naku Ahmad Alhaji Ibrahim nake cewa ku huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.